Zainabu, ci a hankali mana. Kika ce abincin zai gudu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Ye, wanda kuma munafurcin ake kulla min a nan?
Munafurci kuma, Umma?
Munafurci mana, gashi a zaune a zahirance, gashi ina kallo. Wani munafurcin ta je ta kai maka nawa?
A'a, Umma, babu wani magana munafurci. Kawai ce min ta yi tana jin yunwa. Shi na siyo mata abinci.
Ta tabbata. Me ya wannan ba munafurci ba? Ta je ta kai ma ƙara ta. Wato ban bata abinci ba.
A'a.
Eh, kai gwani ka je ka siyo abincin ka zo ka kawo mata. Saboda ka isa, kai isasshe ne.
Dan Allah mu ki haƙuri.
Wanda yake damun ka ne? Wanda isa ni a gidan nan ban isa in yi a yi abu yarinyar nan ta laifi in mata hukunci ba, sai a nuna ni ban iya ba. Kullum shikenan ku ne kuka san daidai, ni ban san daidai ba. Ban isa in shata layi ba sai an ƙetara min shi. Kuma ƴaƴana, ɗan da na haifa shi yake ƙalubalanta ta a dukkan al'amura na a cikin gida. Ba shakka ka zo ka tasa ta a gaba kana bata abinci. To ai da ka so ka burge in zo in same ka kana bata a baki, shine ƙarshen so. To bari ka ji abin da zan gaya maka. Sharaɗi na ƙarshe da zan gindaya maka a cikin nan, a cikin gidan nan, ba kai ba yarinyar nan. Ka ji na gaya maka idan har kana son zama lafiya. Yawwa.
Insha Allah Umma, zan bi umarninki.
Gwani ɗan ka iya. An kamata yanzu in same ka kana bata a baki irin abin da na tantabaru kai mata ƙoto. Dole tashi ki bani guri.
A'a, bata gama cin abinci ba.
Ai da ka isa, gwani ne kana ƙaunarta, sai in zo in tarar da ita kana ta bata a baki kana rarrashinta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Amarya! Amarsu!
Amarya ta sha kamshi.
Gaskiya ne. Iye! Ƙawata, kin ga yadda kika yi kyau ga baki ɗaya kin sauya. Haka auren yake dama? Gaskiya amarcin nan ya karɓe ki, ƙawata. Masha Allah.
Gaskiya ne.
An faɗa muku aure wasa ne? Ni dai kan yanzu na rabu da tension ɗin rashin aure da yake sanya mata su tsambure, su tsamure, su bushe tamkar fulawan da ta rasa ban ruwa.
Ah, wannan dai da mu ake.
A'a, ni na isa.
Wallahi gaskiya ta faɗa, don ban ga laifinta ba. Ki bar ta faɗi abin da yake ranta. Wannan samarin na wannan lokacin duk sun zama 'yan kud.
Haba haba, dai na mugun wani alkabahin mana dai na. Haba haba.
Ki bar nan faɗi abin da yake.
A'a, ya haƙuri bishi mana.
Ke ma fa Zainab duk kin sani. Yanzu rayuwar ce gaba ɗaya ta sauya, samarin ne yanzu ba irin na da ba ne. Sai ma ki zauna ki wanka, ki ɓata lokacinki a cikin toilet kina wanka, ki fito bakin madubi sai ki kai awa ɗaya kana shiryawa, ka fito Ka zo kana taku ɗaiɗai kana bin hanya, yanda ka fito haka zaka koma gida. Ba wani bayani. To kuma sai ki hana ni in faɗi abin da yake raina?
Ki shiru, ai mun yi yawa ne.
Au dariya kike mana? Sabida ke Allah ya miki gyaɗar dogo shine kike mana dariya ko? Lallai.
Kun ga, yanzu dai ku zo mu je ku zauna in kawo muku wani abu kafin wannan firan ta ci gaba ko?
A'a, kin ga wallahi mu ba ma buƙatar komai. Domin tun ɗazu na daɗe a gidan su Zima sai da muka ci abinci muka ƙoshi sannan muka taho na.
To shikenan, tunda kun ce haka, mu je mu zauna. To mu je manyan baki.
Iye, ba shakka babana, wato har tsaurin idon naka ya kai haka.
Umma, ki yi haƙuri don Allah. Insha Allah kuma zan bi umarnin abin da kika faɗa.
To ai wannan abu ne wajibi farilla. Bin umarni na ba, abu ne da ya zama dole a tare da kai. Idan ba haka ba, shikenan zan iya ɗaga maka nono ka je can ka ƙarata. Idan ka ji Bahaushe ya ce a ɗaga nono ana nufin a sallama ka, fita daga cikin harkokinka ka je ka samu wata uwar.
Allah ya baki haƙuri Umma.
Ni ba da iko in tsara abu a cikin gidana sai an nuna a gurin malam ban iya ba, a gurin ɗana ban iya ba. Shikenan ni kawai Maimuna ita ce abokiyar shawara ta. Ita ce take da ra'ayi irin nawa. Ka zo ka tasa ta a gaba kana bata abinci ga 'yan lele. Ni ba na ƙaunarta, kai ne kake ƙaunarta. Ke kuma za ki gamu da ni.
Amma fa gaskiya na ji daɗin zuwan ku.
A'a. A'a. Ki ce baki muka a gidan nan.
Wallahi kuwa yanzu nake shirin tashi in same ka in faɗa maka cewa mun yi baki sai ga shi ka fito.
A'a, gyara kalamanka. Ai mu ba baƙi ba ne ba a cikin gidan nan. Ko ka manta lokacin da kake ba mu cin hanci? Lokacin da kake son mu aura maka ita.
Gaya masa dai.
Au, ashe dama cin hanci kake ba su, ai ban sani ba. Ko shi yasa na ga ko da yaushe kuna cikin yabansa. Dama za ku iya sayar da ni ku karɓi kuɗi ban sani ba?
A'a, kawai dai ɗan alheri ne. Isani kuma shi ma wannan saboda ke ne yake bayarwa.
Sosai ma kuwa.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Sannan ku da zuwa.
Amarya ta ango.
Amarya ta sha kamshi. Ah.
To, gaskiya dai kuma tashi mu yi hotuna. Dole dai mu posting ɗin wannan ziyarar ko?
Gaskiya dai.
Sweetheart, ka tashi mana ka ɗauke mu don mu ɗau wannan hoton mu samu mu posting ko?
Okay.
Selfie. Yi mana sky shot. Da koma ta ƙasa sosai, sweetheart. Sweetheart, amma dai ka san sai ka shiga hoton nan ko?
Lallai gaskiya dai. Ba ma yi hoto ba ango ba.
A to, ni ma dai abin da na gani kenan. To, shiga tsakiya.